بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya zagayo da mu wannan rana ta Talata, 6 ga watan Jumada Thaniya, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1442, kuma muna 19 ga watan 1 shekara ta 2021, don ci gaba da karatun littafin Kitabul Kaba'ir na babban malami Imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala. A satin da ya gabata mun kwana a cikin bayani a alkabira a thalitha ashara, mai magana akan akilu malil yatimi zulman, ko? Kamar yadda muka bayani satin da ya wuce, kusan duk abin da ke cikin littafin Imamu Zahabi mun karanta shi a wannan kabira din, sai ƙare-ƙaren da aka yi masa. Ina tunanin mun karkare wa mimma hukiya ne ko? Wa mimma hukiya an ba'di salaf, mun karkare wannan. Za mu tashi wa mimma ja'a fi fadlil ihsani ko? Da fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Yau muna zama na 23 ne da fara karatun wannan littafi. Wa ma tawfiqi illa billahi, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Game da babban laifi na cin dukiyar maraya da zalunci, nan ya ce wa mimma ja'a fi fadlil ihsan, yana daga abin da ya zo game da falalar kyautata ma ilal armalati wal yatim, kyautata ma matar da bata da miji da kuma maraya. An ba'd alawiyin, wannan hikaya ce, labari ne daga sashen wasu sharifai da ake kira alawiyun, waɗanda kaman ka ce jinin Sayyidina Ali su aka fi dangantawa da wannan alawiyun. Wa kana nazilan bi Balkh min bilad al-ajam, ya kasance yana zaune a Balkh. Balkh ko Balakh gari ne a yanzu a arewacin Afghanistan, shi yasa ce min biladil ajam, daga garuruwan ajamawa wanda ba Larabawa tsantsa ba, ba Larabawa ba. To wannan mutum walahu zaujatun alawiyya, yana da mata alawiyya, jinin Sayyidina Ali. Walahu minha banatun, yana kuma da ɗiya mata da ya haifa da wannan mata jinin Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Wa kanu fi sa'atin wa ni'ma, kuma sun kasance suna raye ne a yalwa da ni'ima, cikin yalwa da ni'ima, ba sa cikin kunci, ba talauci. Falamma mata zauju, yayin da mijin wannan mata ya mutu, wa asaba almar'ata wa banatiha ba'dahu al-faqr wal qilla, bayan rasuwar wannan miji sai wannan mata talauci da babu da rashi ta same ta ita da ɗiyanta. Talauci ya same ta da ita da ɗiyanta, babu ta same ta ita da ɗiyanta. Fa kharajat bi banatiha ila baldatin ukhra, sai ta fita Da ita da 'ya'yanta zuwa wani garin daban, khawfa shamatatil a'da, don tsoron dariyar makiya. Wattafaqa khurujuha fi shiddatil bard, kuma daidai lokacin fitan nata yayi daidai da lokacin tsananin sanyi, ana tsananin ɗari. Falamma dakhalat dhalika albalad, bayan ta bar garinsu da ta shiga wancan garin, garin da ta je kenan, adkhalat banatiha fi ba'd almasajid almahjura, sai ta shigar da ɗiyanta mata ta aje su a sashen wasu ko wani masallacin da yake ya ruguje an ƙaurace mashi. Wa madat tahtalu lahum fil qut, ta tafi ta shuɗe tana ta masu ƙoƙari da dabara yadda za ta samu musu abinci. Famarrat bi jama'aini, sai ta shuɗe ga wasu manyan anguwanni guda biyu. Jam'un ala rajulin muslim, taron farko na wannan anguwa ta shuɗe wani mutum musulmi, wa huwa shaykhul balad, shine ma shugaban garin, shine dattijan garin baki ɗaya. Wa jam'un ala rajulin majusi, ta kuma shuɗe ma wasu taron jama'ar na wani mutum ba majusi, wa huwa daminul balad, shine kaman hakimi a garin. Fa bada'at bil muslim, sai ta fara da wannan musulmi, wa sharahat halaha lahu, sai ta mai bayanin halin da take ciki, ga matsayinta, ga jininta ita, ga kuma halin da ya same ta. Wa qalat, sai ta ce, ana imra'atun alawiyya, ni mace ce alawiyya, wa ma'i banatun, kuma tare da ni akwai ɗiya mata, aitamun, marayu. Adkhaltuhum ba'd al-masajid al-mahjura, na aje su, na shigar da su wani ƙaurataccen masallaci. Wa uridu al-lailata qutahum, a wannan daren ba abin da nake nufi sai in samu musu abinci. Faqala laha, sai wannan mutum da ya ji ta ce ita alawiyya ce, sai ya ce mata, aqimi indil bayyina innaki alawiyyatun sharifa, sai damun da shaida cewa ke alawiyya ce sharifiya. Faƙala, sai ta ce, ana mura'atun ghariba, ni fa mata ce wata ke baƙuwa, ma fil baladi man ya'rifuni, duk garin nan babu wanda ya san ni, ballantana in ce a tambayiwa ne. Fa'arada anha, sai wannan musulmi sai ya ƙaurace mata, ya kau da kai. Fa madat min indihi munkasiratal qalbi, ta shuɗe ta bashi wuri tana mai kariyar zuciya. Faja'at ila dhalika ar-rajul al-majusi, sai ta je ma wancan mutumin ba majuse. Ba majuse shine mai bautar wuta, ba musulmi bane, arne ne, kafiri ne, ya rasa ma abin da zai bauta ma sai wuta. Fasharahat lahu halaha, sai ta mai sharhin halinta, ta mai bayanin yanayinta, cewa ga matsayinta, ga halinta, ga abin da ya fiddo da ita. Wa akhbarathu anna ma'aha banatin aitaman, ta ba shi labarin cewa tare da ita akwai ɗiya mata marayu. Wa hiya imra'atun sharifatun ghariba, kuma ita wa mace ce sharifiya kuma baƙuwa a wannan garin. Wa qassat alaihi ma jara laha ma'a shaykh muslimi, sai ta karanta mashi, ta biya mashi abin da ya gudana da ita tare da wannan musulmi shehi musulmi. Faqama wa arsala ba'da nisa'ihi, shi wannan kahuri ba majuse sai ya tashi ya aika masashen matayensa, wata daga cikin matansa kenan, sai ya aika mata. Wa atau biha Wa banatiha ila darihi, aka je aka zo mai da wannan mata ɗin da ɗiyanta zuwa gidan shi, su dawo gidan shi su zauna, su baro wannan rusasshen masallaci. Fa'at'amahunna atyab ta'am, ya ciyar da su abinci mafi daɗi. Wa albasahunna afkharal libas, ya tufatar da su mafi alfaharin tufafi, tufafi mafiya tsada. Wa batu indahu fi ni'matin wa karama, suka kwana a gidan wannan mutum a cikin ni'ima da karamci. Ƙala, sai shi wannan kahuri ba majusi ya ce, falamman tasafan lailu, da dare ya raba, ra'a zalika shaykhul muslimu fi manamihi, sai wancan dattijo musulmi sai ya gani a mafarkinsa, ka annal qiyamata qad qamat, kamar ƙiyama ta tsayo. Wa qad uqida al-liwa'u ala ra'sin nabi sallallahu alaihi wasallam, an zo an kafa tuta ga a kan annabi sallallahu alaihi wasallam, ana inda annabi yake zaune. Wa idha al-qasru min az-zumurrudi al-akhdar, kawai sai ga wata irin fada, wani irin gini bene wanda aka kera shi daga zumurrud, wanda yake kore shar. Shurufatuhu min al-lu'lu'i wal yaqut, rufin sama, rufin ginin an yi rufin sa ne da lu'lu'i da yaqutu. Wa fihi qibabul lu'lu'i wal marjan, yana da abin nan tulluwa na lu'lu'i da marjan. Faqala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, liman hadha alqasr, wake da wannan bene, wake da wannan fada? Qala, sai manzo ya ce, li rajulin muslimin muwahhidin, ai na wani mutum ne musulmi kuma mai tauhidi. Faqala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, ana rajulun muslimin muwahhid, muslimun muwahhid, ai ni ne mutum musulmi kuma mai tauhidi, in ji wannan dattijo musulmi. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, aqim indil bayyinata, tsaida mini shaida, innaka muslimun muwahhid, cewa kai musulmi ne mai tauhidi, tsaida mun shaida, kafa mun shaida. Qala, sai ya ce, fa baqiya mutahayyiran, yawanzu yana kiɗime a ruɗe ba shaida. Faƙala lahu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, lamma qasadatka almar'atu alawiyya, kaima yayin da wannan matar basharifiya alawiyya ta nuface ka da neman taimako, qulta, ce mata kai, aqimi indil bayyinata innaki alawiyya, ce mata kai ke ma ki tsaida mini shaida cewa ke basharifiya ce. Fa kaza anta aqim indil bayyinata innaka muslimun, kai ma yanzu tsaya tsaida min da shaida cewa kai musulmi ne. Fantabaha ar-rajulu hazinan, sai wannan mutum ya farka daga bacci, a shaida ma mafarki ne ba ta lahirar ba, yana mai damuwa da bakin ciki, ala raddihi mar'ata khaiba, akan mai da wannan mata da yayi a taɓe bai taimake ta ba. Thumma ja'ala yatufu bil balad, sai ya tashi ya ci gaba da zagayawa cikin gari, kwararo kwararo, sako sako, wa yas'alu anha, yana ta tambaya game da wannan mata, ina take, waye ganta, hatta dulla alaiha, har aka nuna mai wannan mata, annaha inda majusi, tana wurin wani ba majusi. Fa arsala ilaihi, sai ya aika ma ba majusi din. Fa atahu, sai ba majusan ya zo mashi. Fa qala lahu, sai ya ce masa, uridu minka almar'ata ash-sharifata al-alawiyyata wa banatiha, Allah ina so ka maido min wannan matar sharifiyan nan Alawiya ita da 'ya'yanta. Faƙala, sai ya ce mashi, ma ila hadha min sabil, babu hanyar haka, ba ta yiwu. Wa qad lahiqani min barakatihim ma lahiqani, yace albarka waɗannan mutane sharifai, abin da ya same ni ya same ni na albarkarsu. Qala, sai ya ce, khudh minni alfa dinarin, karɓi dinari 1000 daga gare ni, wasallim hunna ilayya, amma ka miƙo mini su. Faƙala, sai ya ce, la af'alu, wallahi ba zan yi ba, ba zan baka su ba, riƙe dinari dubunka. Faƙala, sai ce, la budda minhum, dole ya ka ban su. Faƙala, sai ya ce, allazi turiduhu anta ana ahaqqu bihi, abin da kai kake nufin ni na fi ka cancanta da shi. Wal qasru alladhi ra'aytahu, wannan fada da bene da ka gani, fi manamika, a cikin baccinka, khuliqa li, ni aka halitta mashi, ni aka yi mashi. Atadullu alayya bil islami, za ka yi min nuni da musulunci ne? Kana so ka nuna min musulunci ne? Fa wallahi ma nimtul barihata, ina mai rantse maka ban yi barci ba jiya, ana wa ahlu dari, ni da mutan gidana dot, hatta aslamna kullana, duk sai da muka musulunta gaba ɗayan mu, ala yadil alawiyya, akan hannun, a hannun wannan baiwar Allah sharifiya, jinin Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Wa ra'aytu mithla alladhi ra'aita fi manamika, kuma irin abin nan da ka gani a baccinka a mahorki, ni ma irin shi na gani. Wa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a mafarki manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mani, al-alawiyyatu wa banatuha indaka. Indaka tambaya kenan ko? Wannan mata sharifiya da ita da diyanta suna wajenka? Qultu, nace, na'am ya Rasulullah, eh ya manzo sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce, alqasru laka, wannan bene da wannan fada naka ne, wa li ahli darika, da kuma mutanen gidanka, wa anta wa ahlu darika min ahli aljanna, da kai da mutan gidanka duk yan aljanna ne. Khalaqaka Allahu mu'minan fil azal, tun azal dama Allah ne shi Allah ya riga ya halitto ka mumini, kai mai imani ne. Qala, sai ya ce, fansarafa muslimu, wannan musulmi ya juya ya tafi, wa bihi min alhuzni wal ka'aba, yana cikin damuwa da baƙin ciki, ma la ya'lamuhu illa Allah, abin da ba wanda ya san iyakar wannan tulin baƙin cikin nashi sai Allah. Fanzur rahimakallah, in ji masu littafi, kai dibo, Allah ya ji kanka, ila barakatul ihsani, ji yanda albarkar kyautatawa, ilal armala, ya zuwa ga matan nan da bata da miji, wal aitam, da marayu, jiyan da albarkarsa take, ma Aqaba sahibahu min alkaramati fid dunya, abin da ya biyo bayan wanda ya kyautata din na karamci tun a nan zaman duniya. Wannan ita ce kissa ta biyu, ko a ce hikaya ta biyu, amma hikaya ce ba tushe, hikaya ce ba tushe, labari ne mai kama da ƙanzon kuregi. Yawwa, ba gaskiya a cikin shi. In kuma akwai gaskiya a cikin shi, to ana buƙatar tushe da inda aka samu da wace ce wannan basharifiyar, domin jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ɓoyuwa. Wayanda ma suka tsallako nesa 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 ana iya gane su, ce wannan sharifi ne ko wannan sharifiya ce. Ko a Najeriya muna da wasu ko? Eh, ana haɗi, a gani ana haɗi, muna da sharifai, an bi jinin su, salsalar su ta dangane har zuwa ga Sayyidina Al-Hasan ko? Akwai ma Al-Husaini, Al-Husaini ko? Yawwa. To kaga bai ɓoyi ba ji tsawon shekarun nan. To ita wannan ya ake ta ɓoyi aka rasa gane wace ce, wace ce ita, daga ina, ina tushen. Wadda ka ba maki wani ne shi ma ya kwankwaɗe shi a ya ƙirƙiro labarin ya haɗa shi kawai.
No? Karanta shi, ni ban da shi, ni kaga littafi na nan.
وهذه القصة يبدو عليها أنها من وضع زنديق أو شيعي متحرف.
To Allah ya sauka. Ka je ba mamaki zindiki ya kirkiri wannan kissa din ko kuma wani bashi'i. To Allah shi kiyaye. Shi yasa mun ka karanta karatun ingatattun abinda darasin ya nuni tun farko ya ishe mu. Jawo hankali da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana a aya da faɗar manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai ingatattu, waɗannan kaɗai sun ishe mai imani wato yabi, ba sai an haɗa mai da wata tatsuniyar gizo da koki ba. Amma da yawa waɗansu mutane haka aka yi su, faɗin Allah subhanahu wata'ala ya ce sun rena, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sun rena, sai an masu wani bibiye-bibiye. Ba kuma ce ba tsawon lokaci zan iya tunawa mun taɓa wani bayani a cikin wani littafi wai shi na hayun nahina, ba karanta shi muka yi a nan ba. Lokacin da muke magana akan haramcin jiji da kai, ga ayoyi ga hadithai duk sun ishe mu, amma sai ga wasu kisoshi marasa tushe. A nan ne nima har na kawo wata kissa da ke cikin nahayun nahina, wadda take in ka bi ta a cikin wannan littafi zaka iske akwai abin mamaki da zaka sha sosai a cikin kissa, amma ƙarya ce. Akwai abin mamaki da zai ɗaure ma kai, ya yawata ma ƙwaƙwalwa ka shiga zurhin tunani, amma ƙarya ce. Sai zamanto aya da hadisai duk ba su isai ka wa'astuwa ba, sai an bi ma tatsu da gizo da koki. Da kissa ba ta da tsawo da na maimaita maka ita yanzu, to tsawo gare ta kuma ƙarya ce. Ban gane halatta kasir ba. Eh, samare ko? To kaje samare. To bari tun da kawo haɗa tun da abin nan in faɗi a dunkule, wai mai littafi ne dan na mai tsallake ba komi tun da dai an ci alatta kasir. Wai mai littafin ne da ya gama kawo hadisi wanda ya hani akan jiji da kai, sai kuma ya kawo tarihi, ya kawo kissa da sunan cewa annabi ne ya faɗa, wai cewa wai duk duniya babu halitta wadda ta yi girma girman al'arshi. Kuma haka ne, duk halittar da Allah subhanahu wata'ala yi babu halittar ta kai al'arshi girma. Wannan hadisi ya inganta. Ta ma kuma daga nan shi sai mai abin din ya ƙara da cewa wai sai al'arshi ya jiji da kai, ya nuna cewa ai duk halittar Allah to ya fi shi girma. To shi kuma Allah ɗauki alƙawarin duk wanda ya jiji da kai ga abin da yake da shi sai an nuna mai iyakar shi, an nuna mai an fi shi. Wai kawai sai Allah ya aiko wata macijiya, wannan macijiya ta zo tema al'arshi da shi da mala'ikun da ke ɗauke da shi gaba ɗaya zagaya bakwai. Sai dai ce to ni ne ka girma. To dai gana fi shi girma shi kenan, sai kuma macijiya ta je ta kama cewa ni wa ni girma ne kuma. Sai kenan sai aka sanya mata tahiya doguwa har ta gaji, sai ta iske wata halitta ba ta gane girmanta ba, ashe macijiya ce ya uwarta, kwance tana bacci, ta buɗe baki tana bacci, sai ta shiga ta bakinta ta fita ta hancinta ta wuce saboda girma. Ita kuma da ta tashi sai aka bata labarin ai kinji kinji wata macijiya mai girman tsiya wadda ta kanan da al'arshi duk girman shi har so bakwai ta shiga ta bakin ki ta yi ta hanci. Ta ce ka aiko ya isa in je in ga ina take. Wai ta yi tafiya shekara 500 bata ganta ba. Ta dawo ta fara fankama da jiji da kai, ita ma babu wanda ya yi ta girma. Sai aka sanya mata kishi, ita ma ita kama hanya ta tafi wurin wani ruwa za ta sha ruwa. Tana zuwa bakin ruwa za ta sha ruwa, sai wani kwado ya leko, sai ya ce alhamdulillahi alladhi razaqani bi luqmatin wahida.
Dama yana jin yunwa, sai ya ce na gode ma Allah da ya arzikita da loma ɗaya ta abinci. Sai loma da ita. Sai aka ba shi labari, wannan ita ce wata fankama, kaji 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 kaji, kuma kaji abin da ta yi wadda ke kasa da ita, wadda ta fita girma, ita kuma wancan kaji da aka yi. Shi kuma sai kwaɗo, wai ana ce mai marhum, sai ya fara jiji da kai, shi ma wa ya fi shi girma. Sai ruwan da yake ciki sai ya ce to a cikin ramun da ramuka na nan ciki kake ka samu kwara guda kake bacci, kaga na ka girma kenan. Sai ruwan ya kama jiji da kai. Sai Allah ya aika wani mala'ika da ake ce ma Babka Ya'il, in ban mance ba, wai ya je ya aske kanshi. Sai ya ce to wani ruwa zan je in samu in ji zai jika kaina sannan ai mun aski. Sai ya je wurin wannan ruwan da yake fankama, da ya ɗauke shi gaba ɗaya ya juye akan ko rabin kan ma bai samu ba.
An zo wajen mala'ika ya ba zai ji da kai ba ko?
To kaji ka gani kun na mala'ika la yasuna Allah ma amarahum, me kai mala'ika? To shi ma wasu aka bashi labari, shi ma shi kenan sai fara fankama yana cewa wai ai ya hi kowa girma. Sai aka ce ai sai ya wannan kwabin nan, wannan aski. To yana tafiya na ta neman ruwan da zai yi, bai samu ba. Sai ya haɗu da wani mala'ika da ake ce ma Abda Ya'il, in ban mance ba. Eh, shine sai ya ce na za ka ne? Ce kaji kaji aski aka nemi in je in yi, amma kuma ruwan da ya fi kowane girma na je ko rabin kai na bai isa ba. Sai mala'ika ya ce kana so in dan baka ruwan wanke kai? Ya ce eh. Sai mai tofi kwara ɗaya ɗan kaɗan kamar tuk, da ya jiƙe ta kurmi a cikin wannan ruwan, ruwan da ya balbala cikin ƙasa sai ya tafiya shekara 500 a ƙasa, wannan waɗan tuk kwara guda. To amma sai shi wannan mala'ikan Abda ya sai ya ce na gode ma Allah da ya sanya ni cikin halittun shi masu girma. Shi sai ya tsaya nan. Sai mai littafin ya ce sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ma ya yi jiji da kai da an nuna mai wanda ya fi shi. To shine in summary likita. Da ma haka duk ƙarya ce.
Amma sai da aka fara jingina da hadisi tukun.
Yau wato dama haka suke ai. Allah ya kare mu. ولهذا ثبت في الصحيحين، dalili kenan ya tabbata a cikin hadisi ingatacce a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sa'i 'ala al-armalati wal masakin kal mujahidi fi sabilillah. Duk mutumin da ke kai komo ga matar da mijinta ya mutu don ya taimaka mata ta tsaye da rayuwarta, da miskinai bayan Allah talakawa, to matsayin shi kamar wanda yake yin jihadi ne fi sabilillah. Ka dibi falalar jihadi. To mutumin da ya tsaye wurin taimaka ma matar da bata da miji a gidanta da 'ya'yanta, da tsayuwa da abincinsu, da wane ne kasto zarta, da talakawa da suke basu da shi. Asalin talaka shine wanda bai iya aje abincin shekara ba, shine asalin miskini. Ba wai mara sana'a ƙwanƙiro ba, a'a, shi wannan yana da ɗan sana'a da zai yi, amma bai da abin da zai iya ci ya kai mai shekara, bai da shi. Ko da yana da babur yana sana'a, yana kabu kabu, ko yana da bisbar da yake tukawa yana zuwa na neman abinci, muddin bai da abincin shekara miskini ne. Wa'annan da ke cikin suke haya da jirgin ruwa kuma nasu ne a cikin Qur'ani suratul Kahfi Allah ya kira su miskinai. Miskinai. Ashe kaga mu miskinan tururu ne, amma masu kuɗi kun yamke hannayenku, kun yi shiru, kun ki taimaka ma miskinai. La ilaha illallah. Akwai fa bayani lahirawa. Kada Allah ka aya Allah kada ka kama mu da haƙoƙin waɗansu mu akan mu. Ka je lahira aka ci kwalakka, masu haƙƙi suka zagaye ka, kashi ga uku. Qala rawi ahsibuhu, ina tsammanin ma ya ce, qala ya ce wa kal qa'imi la yafturu wa kas sa'imi la yaftur. Kai matsayinsa shi mai kula da matar da bata da miji da maskinai, banda matsayin kamar mai jihadi ne fi sabilillah, kai kamar matsayin mutumin da ke tsayuwa qiyamul layli bai yankewa.
Kamar matsayin mutumin da ke yin azumi baya shan ruwa. Wasa'i alaihim, waye mai kai komo akan waɗannan? Huwal qa'imu bi umurihim, shine wanda ya tsayu da al'amuransu, wa masalihihim, da abin da yake inganta rayuwarsu, ibtigha a wajhi Allah ta'ala, ba kuma dan neman suna ba, sai dan neman yadda Allah ta'ala kaɗai. Waffaqana Allahu lidhalika, Allah ya mana dace da haka, bimannihi wa karamihi, innahu jawadun karimun ra'ufun ghafurur rahim. Allah ya taimaki yan kwamitin marayu tabbas. Duk ya kamata a riƙa ƙarfafa musu, kuma a gane inda suke, a je a kai musu agajin da taimako. In har haka ta gaza faruwa, in suka te wurinka sun san kana da shi ne, ka taimaka musu. Duk wanda ka ga yanzu akwai bayan Allah da suke jin nauyi da kunya, kunyar Allah da kunyar bayan Allah, a tsallako a sallamo mutum ko a ci karo da shi a ce kaji kaji ga buƙatar mu, yana jin kunyar Allah, an san yana da shi. Mutum nawa aka ƙetaro aka zo inda yake? Mutum nawa ne ba a ce wane wane bismillah ba, shi aka ce mai bismillah? Ai kamar Allah ya zaɓe shi ne, ai kamar Allah ya zaɓe shi ne. Ba kama je ka yi da kanka ba, an zo an tunatar da kai. Ai ya kamata ka tsayi wurin yi, kada ka zauna sai ranar da ka fara ganin baƙi a hata bihi shuhubul iktirabi, sannan za ka fara tunani kai ta kallon. Wallahi duk wanda ya tashi mutuwa ya aji kayan duniya, wallahi in bai sannu ba, idan mutuwa ta zo mai, duk tunanin shi sai ya koma kan abin da ya tara duka. Nan zai bakar nadama, ya ta kallon dama a ɗan jinkirta mai diye fata-fata da wannan dukiyar gaba ɗayanta ya rarrabar da ita. Dole sai wannan nadama. Wannan bayan yana da sauran imani kenan. Amma in babu fa, koren shi na fita yana dawowa, bai faɗin inda dukiyar shi take, bai faɗin ya zai yi da ita, domin gani yake tashi zai yi, gani yake tashi zai yi. Shi yasa wasu suke mutuwa ba sai inda dukiyoyinsu suke ba. Bai da kowa bai, bai da matar shi ba, bai da abokin shi ba, bai da amini, shi ba ruwan shi. Alkabiratu rabi'ata ashar. A cikin wannan littafi bayani akan babban laifi na 14, amma a littafin Imam Zahabi babban laifi na 9. Nan ya rubuta alkadhibu ala Allah azza wa jalla wa ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Babban laifi na yi ma Allah da manzon Allah ƙarya. Na san da wannan karatun shi ya sa hannu na tsaya na ƙara faɗin wannan, na kawo kisan na hayun nahina. Mutum ya taka tsantsan wurin jingina magana ya ce manzon Allah ne ya faɗe ta. A cikin littafin Imamu Zahabi ya ce babban laifi na 9 shine yin ƙarya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi abin da ya rubuta kenan. Amma wannan masu littafi suka rubuta yi ma Allah da annabin Allah ƙarya. Ina fata an bambance. Nan sai suka fara da qala Allahu azza wa jal. A cikin littafin Imam Zahabi babu wannan, cewa wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda. Ranan gobe kiyama zaka ga waɗanda suka kuntuma ma Allah ƙarya, zaka ga fuskokinsu baƙaƙe baƙaƙe ƙirin. Kusan mun sha faɗi, lahira mai alamu da yawa, za ta zo da mutane masu alamu da yawa. In ga wasu da baƙar fuska ƙirin, to daga cikin laifuffukansu a zaman duniya shine masu ma Allah ƙarya ne. Allah shi kare mu. قال الحسن البصري ya ce humul ladhina yaquluna in shi'na lam naf'al wa in shi'na lam naf'al, ko in shi'na naf'al wa in shi'na lam naf'al. In mun ga dama mu yi, in mun ga dama ba za mu yi ba. قال ابن الجوزي في تفسيره وقد ذهب طائفة من العلماء إلى أن الكذب على الله. وتوانا ربوتون Malaman sun cakuɗa shi da abin da ke cikin littafin Imam Zahabi. Imam Zahabi cewa ya al-kadhibu ala an-nabi kufrun. Nan kuma suka ce wa qad dhahaba ta'ifatu min al-ulama ila anna al-kadhiba ala Allah wa ala rasulihi kufrun. Ma'ana jama'u daga cikin malamai sun tafi cewa yi ma Allah da manzon Allah ƙarya kafirci ne. Imam Zahabi a littafin shi kuma abin da ya rubuta shine yin ƙarya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafirci ne. Yanqulu anil milla, yana cirantar da mutum daga addini, ma'ana yana waje da shi. In dai mutum na ma manzon Allah ƙarya, to wannan ƙarya da yake yi ta fitar da shi daga addini, ba musulmi ba ne ba. Wala raiba, babu ko kokonto. Nan sai suka ce annal kadhiba ala Allah. A cikin littafin Imam Zahabi anna ta'ammudal kadhibi ala Allah, ba ko kokonto cewa lallai gangancin yin ƙarya ga Allah. Nan ya ce suka ce wa ala rasulihi, da kuma manzon Allah. A littafin Imam Zahabi babu wannan wa ala din, sai dai ala Allah wa rasulihi. Yin gangancin ƙarya ma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi tahlili haramin, wurin hallata haram. Mutum ya san abu kaza haram ne, amma ya ƙarfin hali ya hallata shi. Nan ya ce wata harimi halal, can kuma auta harimi halal, ko kuma ya haramta halal. Mutum ya san abu halal ne, kuma ya ƙarfin hali ya ce haram ne, Allah ya haramta shi. To lallai yin gangancin haka kufurun mahad, tsantsan kafirci ne. Wa inna masha'anu fil kadhibi alaihi fi ma suwa zalika, sha'anin da ake magana anan ma shine yin ƙarya ma manzon Allah ga abin da bai shafi hallata haram ko haramta halal ba. Shi wancan haramta halal da hallata haram kai tsaye kafirci ne. To wani abin da ba su ba, mutum ya shashabo ta kawai ya faɗa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma ya san ƙarya ne, manzo Allah bai ce ba. To bari ya ji hukuncin shi, ya sani babban zunubi yake yi. Daga cikin sakamakon shiga nan, barin karanta shi yadda yake a littafin Imam Zahabi. Yace qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ghairi. Lallai yi mani ƙarya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ɗaya yake da yi ma wani ƙarya ba. Man kadhaba alayya muta'ammidan, duk mutumin da ya mun ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to shi shiri mazauninsa a gidan wuta, ya tattali mazauninsa a gidan wuta. Kaji sakamakon yi ma manzo Allah ƙarya da gangan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man kadhaba alayya, duk wanda ya mini ƙarya, na koma sama, buniya lahu baitun fi jahannam, to za a gina mashi gida a cikin wutar jahannam. Allah ka kare mu. Nan ya ƙara da waƙala sallallahu alaihi wasallam wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Yankin wancan hadisi na mu karanta, kuma babu shi wannan a cikin littafin Imam Zahabi, sai dai wancan hadisin kawai. Sai ga dawo ƙasa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man yaqul anni ma lam aqulhu falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya faɗi abin da ban faɗa ba ya jingina shi gare ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to ya tattali mazaunarsa a gidan wuta. Wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yutba'ul mu'min, haka ya rubuta muku? Kuskure ne, yutba'ul mu'ahhil ya rubuta, ko ba mu'ahhilu bane ba, mu'min ne. Yawwa, to ai naku ba irin namu bane ko? Yutba'ul mu'minu ala kulli shay illa al-khiyana wal kadhib.
Nan ya ce yutba'ul mu'minu ala kulli shay. A wata ruwaya shine yutba'ul mu'minu ala al-khilali kulliha. A wata ruwaya yutba'ul mu'minu ala kulli khallatin ghayra al-khiyana wal kadhib. Ma'ana ana ɗabi'antar da mutum a kowace irin ɗabi'a, ana ɗabi'antar da mumini akan kowace irin ɗabi'a. Ka gan shi a cewa ne mai ɗabi'a kaza ne, mai ɗabi'a kaza ne, kuma ko da mara kyau ce, kuma yana da imani, amma fa ghayr al-khiyana wal kadhib ko illa al-khiyana wal kadhib, banda me ake ce mata yaudara, ha'inci, banda ƙarya. Tun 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 tuni ba a halitto mutum a ɗabi'ance bai tashi da ɗabi'a ƙarya ko yaudara, kuma ko a ina wannan mutumin yake. Yanzu hatta cikin yara ƙanana malamai sun yadda idan wani abu ya faru ana karɓar shaidar yara da suke a wajen, muddin wani babban mutum bai shiga cikinsu ba. Me yasa? Saboda a ɗabi'ance an ɗabi'antar da su, su ba za su yi ƙarya ba, ba ha'inci da yaudara, babu ƙarya. Yanzu nan ina zaune wurin abin da mahaifiyata kafin kiran magariba ɗin nan, sai wasu yara suka shigo su uku. Asali guda ɗaya ta fara shigowa, ta ce a ba da icce, a ba ta icce, aka ba ta icce, ta je ta dawo. Sai ga babbar ta shigo tana cewa ba icce aka ce ta sau ba, magi aka ce ta sau. Yana dago kai na kalle su na sun koyar da kaina. Sai mafiya za take tambaye su take cewa anya da gaske ne? Ita ce, ita babbar ta ce ai kuskure ce ita karamar ta yi. Ita kuma karamar ta ce a'a, ni ban yi kuskure ba, ke kika ce in je in sawo icce. Ita karama ce. Shi sa ƙaramin yaro ko a cikin gida kana so ka koya mai ƙarya, sai in ya saba da ita ka juya shi. Amma da za a zo a ce je ka yaro, je ka sallamo babanka, yaro zai ce baba ana sallama, ka je ka ce ban nan. In je me zai ce? Ya ce bai nan. Da ya ce in ce bai nan, shi bai san wata ƙarya ba, bai san wata yaudara ba. Muna tafiya da wani malami, sai wata mata aure tana jaye da ɗanta. Sai ɗan, ita matar bata ga wannan malamin nasu ba, sai ɗan da ake jaye da shi sai ya kama, sannu malamin sai in nan mu da shi ake zuwa makarantar mata auren, shi ba malamin su ba ne ba. Sannu malamin sai in nan mu. Ya ka gaske shi kenan. To mutum bai ɗabi'antuwa a matsayin shi na mai imani da ɗabi'a ta ƙarya ko ɗabi'ar yaudara, domin asalin waɗannan abubuwan ai warware imani suke yi. Shi kuma imani amana ce, imani amana ce. In ko za a ɗauki amana a sauke ta, to waɗannan abubuwan guda biyu sai an fidda su, ba yaudara ba ƙarya. Duk al'umma kuma da ta rayu a cikinta ta kawo makanta wannan ba yaudara ba ƙarya, ya tafi kowa zaman lafiya a duniya. Kuma duk abin da mutane za su yi, in dai suka ɗabi'anta da waɗannan ɗabi'a guda biyu, yaudara da ƙarya, ba sa ƙara zaman lafiya, ko kwanciyar hankali ba su samu. To kaga wanda ya zamanto mai imani baya yaudara balantana ƙarya, ina zai zo ya sharari ƙarya ya jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ashe masu jibga manzon Allah ƙarya, ashe ana tuhuma imaninsu. Allah shirya da mu.
Wa qala sallallahu alaihi wa sallama man rawa anni hadithan, sama ko duk wanda ya ruwaito hadisi ya jingina mani, wa huwa yara annahu kadhib, alhali yana ganin cewa wannan hadisin ba na ƙarya ne, fa huwa ahadul kadhibin, to ya sani yana ɗaya daga cikin maƙaryata, yana ɗaya daga cikin maƙaryata. Allah shi kare mu. Imam Zahabi ya ce falahul laka bi hadha, ai bawan Allah rabbauta ta tabbata gare ka da wannan, babu shi a cikin littafin ku. Anna riwayatal mawdu' la tahil, ka sani cewa lalle ruwaya hadisin ƙarya bata hallata ba. Ruwayar hadisin ƙarya ko me ke cikin shi a jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi bata hallata ba. So da haka Allah saka kama malaman hadisai da alkhairi, taimakon mu suka yi, an bi hanyoyi an tantance. Wallahi ilimi ne mai faɗi mai zurfi, jahilcin mutane ke sa har suke rena ilimin hadisi. Jahilcin kuma wallahi na ƙarshe na ƙarshe daga shi sai bango. Baka da wani mutum da ake cewa haddathana wane an wane, wannan wane din sai face malaman hadisi sun san waye shi, an san tarihin shi, an san wane ne shi. Littafai na nan tururu, kuma tun tun tuntuni ba wai sai yanzu bane ba an ƙi karatu, wani ya zo kawai na ta rikita kwakwalwar mutane saboda ba a karatu. Allah ka shirya da mu. Nas'alullah at-tawfiq wal ismata innahu jawadun karim. Al-kabiratu al-khamisata ashara, babban laifi na 15 a wannan littafi, amma a littafi Imam Zahabi babban laifi na 11, al-firaru min az-zahf, gudu daga wajen yaƙi. Ya tafi yaƙi tsakanin musulmai da arna, kuma musulmai su gudu, wannan sun rusa addinin su kenan. A nan littafin suka ce babu shi a cikin littafin Imam Zahabi. Idza lam yazid al-aduwwu ala dhi'fil muslimin, idan makiya ba su daɗu akan linkin musulmai ba, illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a, sai fa waɗanda suka juya da dabarar yaƙin ko kuma suka tattara zuwa ga wata rundunar yaƙi ɗin, wa in ba'udat, koda ta nisanta, to su kaɗai ne ba shiga cikin wannan laifi ba. Qala Allah ta'ala, wannan akwai shi a cikin littafin Imam Zahabi, wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, duk wanda ya juya ma arna baya a wannan wuni, illa mutaharrifan, sai aka kawo jumla itiradiyya, sai fa wanda ya juya, ya juya ne liqitalin, dan kila sauya wuri, amma yana nan wurin yaƙin, ya sauya can ko ya yi kohon rago ma wasu koyewa, ana nan dai. Kaga wannan ya gudu ne daga inda yake dan ya kawo wani salon yaƙi a cikin kuma farfajiyar yaƙin, ba gudu ba da niyyar guduwa ba. Aw mutaharrifan ay aw mutahayyizan ila fi'a, ko kuma a guduwa yayi din dan ya haɗu da waɗansu runduna ɗin a ƙara yawa, a ƙara ƙarfi don tunkarar makiya ɗin. Tamma in ba wannan dabarar ba, haka nan mutum ya juya baya ya gudu, to faqad ba'a, hakika ya juya bi ghadabin min Allah, da wani hushi daga wajen Allah ta'ala, wa ma'wahu jahannam, kuma matattararsa jahannama, wa bisal masir, kuma tir da makomarsa. Allah shi kare mu. Nan sun ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Imam Zahabi ya ce wa qala alaihi salatu wassalam, ijtanibu sab'a al-mubiqat, ku nisanci bakwai ɗin nan masu halakaswa. Fa zakara minha tawalli yawm az-zahf, daga cikin bakwai ɗin nan sai manzo Allah ya ambaci juyawa a gudu a tsere ranan haɗuwa a yaki.
Abin da ke cikin littafin Imam Zahabi kenan. Nan kuma qalu, suka ce, wama hunna ya Rasulullah? Menene waɗannan abubuwa guda bakwai masu halakaswa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala, sai ya ce, ashirku billah, yi ma Allah shirka, wasihir, da tsahi, wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, da kisan rai da Allah ya haramta kisanta sai da cancanta, wa aklur riba, da cin riba, wa aklu malil yatim, da cin dukiyar maraya, wa tawalli yawm zahf, da gudu ranar haɗuwa a yaƙi, wa qadhful muhsanatil ghafilatil mu'minat, da yi makatangaggun mata waɗanda suke ba ruwansu da kowa, muminai, da yi musu ƙazafi. Ka ga mace baiwar Allah da hijabin ta kace munafukai kawai, kaza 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 kaza. Mutum ya hattara. Wa ibn Abbas, nan ma babu shi a cikin littafin Imam Zahabi, radiyallahu anhu, qala, ya ce, lamma nazalat, yayin da wannan aya ta sauka, in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu 200, in dai daga cikin ku mu'minai ya kasance akwai mutum 20 masu haƙuri da dauriya, to za su rinjayi kafiri 200. Mutum 20 mumini mai dauriya mai haƙuri, to za su rinjayi kafiri 200. Fakataba Allahu alaihim, sai Allah ya wajabta a kansu, Allah ya firra 20 min mi'ataini, cewa kada mutum 20 su guduma mutum 200, kada musulmi 20 su guduma arne 200. Thumma nazalat, daga nan sai wannan aya ta sauka daga baya, al'ana khaffafa Allahu ankum, a yanzu Allah ya sauƙaƙa a kanku, wa alima anna fikum du'fa ko da'fa, Allah subhanahu wataala ya sa cikin ku akwai rauni. Fa in yakum minkum mi'atun sabira, in daga cikin ku akwai jama'a 100 masu haƙuri, yaglibu mi'atayn, to za su rinjaye mutum 200. Wa in yakum minkum alfun, in daga cikin ku ya kasance akwai 1000, yaglibu alfaini bi idhnillah, za su rinjaye mutum 2000 arna da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirin, abinda yake nema da ku haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Fakataba, anan sai Allah ya wajabta a kansu Allah ya firra mi'atun min mi'ataini, kada mutum 100 su sake su guduma mutum 200. Rawahul Bukhari. Duka wannan babu shi a cikin littafin Imam Zahabi. To abin ne guda na daidai, Allah ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana, ya share tasirinsa a cikin zukatanmu. Na'am.
Malam, dangane ga wannan ƙarya kan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malam, akwai masu zaka ga a social media suna kirkiro cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wani bishara da zuwan watan Rajab, Allah ya haramta zuwa shiga da shi wuta, ko kuma watan Ramadan. Shi ma wannan kuma yana nan suna ta
Duk shi ne dai wannan cewa waɗansu wai suna ta turawa a social media. Duk wani ma munasaba, ba dole wai sai mata watan Rajab ba, har Ramadan za ga suna yi. Wai duk wanda ya manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya wani bushara da watan Rajab ko bushara da watan Ramadan, Allah zai mai kaza, Allah zai mai kaza, kuma sai a ce manzo Allah ne ya ce. Kuma da zaka kama wanda ya ce din, ko hadisin ƙarya din ma ba zai nemo ba, hadisin ƙarya din ma ba zai je nemo shi ba, babu littafi. Amma yana ta faɗa ana cewa manzon Allah ne ya ce, har a cewa ka tura ma mutum kaza. Wannan duk ƙarya ce. A shiga ta yi gaskiya, a ji tsoron wato ko da ganin ƙaryar kai ka ganta an jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai baka da masaniya ina ta taso, bai kamata kai ma ka taya bera bari ba, bai kamata ka tura ba, kai ma ka yi zaman ka, ka je in ilimi ne ka tashi ka je ka bincika. In gaskiya ne gaskiya ne, in ba gaskiya bane ba shikenan, ka huta, ka karu da ilimi cewa wannan abun ko gobe ka gan shi ka san ƙarya aka jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a daina saurin abu ya zamanto mai sauƙi a jajjabe ƙarya a jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane komi ba su ji. To ga dai wa'idi mun karanta, Allah shi kare mu. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الموحدين. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم وفقنا السداد والتوفيق لما تحبه وترضاه. اللهم وفقنا السداد والتوفيق لما تحبه وترضاه. اللهم وفقنا السداد والتوفيق لما تحبه وترضاه. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.